Azizan Baba, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin Hajiya Hadiza ce sai ta wartsake. "Hello Hajiya." Daga can Mami ta ce, "Ki shirya, na samo gashin gaba ɗaya." Zaune Fati ta tashi. Cikin mamaki ta ce, "Don Allah ƙawata?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Ai in gaya miki, duk matar da ba ta da dabarun juya namiji ita ta so. Ai barinsa na ya sha badarinsa ya gama, daman ya gaji, ya kwanta yadda kika san mataccen jaki. In gaya miki ya hau barci, ai kuwa duk na bi jikinsa na yayyanko." Hajja Fatu da ta cika da mamaki ta ce, "Kina nufin gaba ɗaya guda biyar ɗin ya samu?" Mami ta ce, "Wallahi kuwa, zan zo har gida in kawo maki, saboda kar a ga kin zo jiya yau ma kin dawo, sai a fara zargin wani abun." Hajja Fatu ta ce, "Eh kuma haka ne, ki zo wajen 8 don Allah." Mami ta ce, "A'a gaskiya sai duk sun tafi makaranta, Alhaji ya tafi kasuwa tukunna zan zo. Ki saurare ni wajen 10 dai insha Allahu." Hajja Fatu ta ce, "Ok to shi kenan. Ya Abdulaziz ɗin kuwa kin ba shi sau ukun kuwa?" Mami ta ce, "Ke ai jiya kamar ba zai yi ba, sai da dakta ya duba shi. Sau biyu na ba shi, sai yanzu zan ba shi na ukun." Hajja Fatu ta ce, "Ayya, mai ya same shi?" Mami ta ce, "Zazzaɓi ya yi da ciwon jiki, sai dai yanda yake nunawa ƙiyayyar da yake wa kakanninsa har tsoro nake ji. Ko fa sannu da zuwa bai yi musu ba." Hajja Fatu ta ce, "Kai amma bai kyauta ba, ai ba a nuna ƙiyayya, ki nuna masa ya so su ya ja su a jiki har ya tafi Spain ɗin." Mami ta ce, "Hakan za a yi, sai na zo." Ta kashe wayar sannan ta nufi toilet don yin alwala. Abdulaziz wata wuta ce take soya masa zuciya na ƙiyayya, tunani ko ya kashe su ma yake yi, duk ƙwaƙwalwarsa ta birkice, ya zama tamkar mahaukaci. Lokacin da Dadi ya buga masa ƙofa hannunsa yana cikin boxers ɗinsa yana aikata abin da ya saba, ko zuciyarsa za ta yi sanyi. Jin bugun Dadi ya sa ya ja tsaki yana ƙara ba da himma a kan abin da yake yi. Sai da aka fito daga masallaci sannan ya fitar da abin da yake so ya fitar. Ya tashi kamar mashayi cikin tangaɗi ya nufi toilet. Sai da ya yi wanka sannan ya yi alwala ya fito, a nan ya yi sallah. Ya janyo wayarsa don rabon da ya duba ta tun safiyar jiya, a kashe ya ganta. Sanin Mami ce ta kashe saboda ba shi da lafiya, ya sa ya kunna ba tare da ya ji haushinta ba. Yana zaune ya ji Mami na knocking. Key ya murza ƙofar ta buɗe, Mami ta shigo, sanye da hijab. "My son, ka tashi kenan, ya kake jin jikin naka?" Abdulaziz ya ce, "Na samu sauƙi, an tashi lafiya?" Mami ta ce, "Lafiya ƙalau, da fatan babu inda yake yi maka ciwo," ta faɗa tana taɓa wuyansa. Kai ya ɗaga mata. Ta ce, "Alhamdulillahi, an jima kaɗan za mu je mu gaisa da su Baba." Cikin ɗaure fuska Abdulaziz ya ce, "Ba zan je ba." Yanda ya amsa mata ba wani respect ya ba ta mamaki. Ta ce, "Son, ni kake cewa haka? Ni fa mahaifiyarka ce." Abdulaziz ya ce, "Sai me? Ku daina kusanta ni da su, ba na son su, ba na son ganin su." Ya fara toshe kunnensa kamar zararre, duk ya hargitse. Tsoro ne ya kama ta ta hau lallashin shi. To to na ji, to shi kenan ba za ka je ba, yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka." Kwanciya ya ja bargo ya rufe har kansa don ta ɓata masa rai. Cikin sanyin jiki ta bar ɗakin, tana ganin wannan ƙiyayyar ta yi yawa. Aikin gobe da nisa ya wuce tunaninta. Baba da bai san gari ba, jin kiran sallar farko ya tashi ya nufi masallaci. Ta gate ɗin baya ya bi, inda ya ga mai gadi na zaune yana dafa shayinsa a butarsa, ya sha rawaninsa na buzaye. Baba ya ce, "Ikon Allah, kai ko mayunwaci ne hala, ka hau dafa shayi da asubar fari." Buzu Inuwa ya ce, "Barka da tashi tsoho, wanga buzu ba ya barci da dare, saboda miyagu, walla ni nan sai na kai sati guda ban yi barci ba." Baba ya ce, "Sati to Allah ya kyauta, buɗe min in je masallaci." Buzu ya buɗe gate Baba ya fita. Masallaci mai kyau sosai ya gani, duk fitilu masu fanka da kafet da ƙur'anai da sauran littattafan addini a jere. Baba ya ga babu kowa daga shi sai ladan, yana ta nafilfilinsa, idan ya ɗan jima sai ya ƙara kiran sallah. Tun Baba na sa ran ganin an taru har ya fara tunanin ko dai babu musulmai a unguwar da yawa. Can sai ya ga an fara zuwa, sai ya ga Aminu da Munir ma, sai kuma ya ga masallacin yana cika. Alfijir na ketowa aka yi assalatu. Nan ya ga an cika shi da mutane. Aka yi sallah, da aka idar ya ga ana fita.
Shi da ya saba sai 7, wani lokacin ma har 8 yake komawa gida. Ganin ana fita shi ma ya tashi ya fita. Dadi ne ya bi shi suna gaisawa. Munir ma ya gaishe shi. Suka nufi gate ɗin Baba tare. Baba ya ce, "Ku wuce gidanku mana." Dadi ya ce, "A'a dai mu je mu gaisa da su Inna." Baba bai ƙara magana ba suka koma a tare. Buzu na zaune yana shan shayinsa. Baba ya tsaya ya ce, "Kai wai ko arne ne ni ban sani ba, Aminu ba ya sallah ne?" Dadi ya ce, "Yana yi mana, Malam Inuwa an yi sallah fa." Buzu ya ce, "Alhaji na yi a nan ba zan fita ba, saboda amana ina daga nan na yi aradu, na yi sallah." Baba ya ce, "Ƙarya yake yi, tun da na fito yana bakin wannan butar har na dawo." Dadi ya ce, "Baba ya yi fa mu je ciki." Baba ya hau sababi, "Ni kam ba zan zauna arne na gadina ba, saboda Allah yaushe ya kwance wannan rawanin ya yi alwala, yaushe ya kwance wannan takalmin nasa, ƙafa a ɗaure sai ka ce an ɗaure huhun goro." Dadi dai ya yi shiru suka shige. Baba Tabawa da ta saba tashi tun asuba, yau ma ita kaɗai ce a falon. Tana zaune tana jan carbi. Jira take gari ya yi haske ta fara aikace-aikacenta. Ta ga Baba sun shigo tare da su Dadi. Har ƙasa Dadi ya kai yana gaishe ta. Ta amsa tana sanya masa albarka. Haka ma Munir. Ta ce, "Ya jikin Auta?" Dadi ya ce, "Da sauƙi ya samu lafiya. Allah ya ƙara sauƙi." Dadi suka wuce ɗakin Inna Gaje tana ciki, ita ma a zaune tana lazuminta. Ta ji sun shigo suka gaisa. Ya yi mata ya baƙunta ta ce babu wata baƙunta. Ya iyalan ya mai jikin? Dadi ya ce alhamdulillahi. Munir ya gaishe ta yana tambayar Aziza. Inna Gaje ta ce ba ta tashi ba ai, ita sai rana ta fito. Munir ya ce kuma aka bar ta Inna? Bari in je in taso ta. Riƙe shi ta yi da sauri ta ce a'a kul kar ka taso mana ita. Za ta tashi don kanta. Dadi ya ce bari mu tafi sai an jima. Suka fito suka tafi. Su Siyama ana ta shirin makaranta. Munir na shigowa ya wuce ɗakinsa shi ma don shiryawa. Ɗakin Abdul ya leƙa ya duba shi, barci yake yi. Ganin abin sallah a ƙasa ga toilet ɗinsa da ruwa ya san ya yi sallah. Jan ƙofar ya yi ya wuce ɗakinsa. Sai 7:30 Aziza ta tashi daga barci. Vest ce a jikinta sai pant. Ta fito daga ɗakin. Baba Tabawa tana murza idanu. Kulu mai aiki da ta hana Baba Tabawa yin komai tana gyara falon. Ganin Aziza ta fito haka ba kunya ta kama baki tana mamaki. Baba Tabawa ta ce, "Ba an hana ki yawo haka ba Aziza, kin yi sallah ma kuwa?" Azizan Baba ta cinno baki gaba ta ce, "To wai fita na yi hakan ne? Barci fa na yi. Ina ne bayi zan yi fitsari?" Kulu ta ce, "Ai akwai a cikin ɗakinki." Aziza ta ce, "Bayin ne a ɗaki?" Baba Tabawa ta tashi ta ce mu je. Tare suka shiga ɗakin Azizan ta kai ta toilet. Aziza ta ce, "Kai Alƙur'an tun jiya nake jin fitsari, ban ga bayi ba ashe nan ne. Kin san me mafarki ne ina fitsari, shi ne na tashi." Baba Tabawa ta ce, "Oh Allah ya kiyaye, da tuni kin yi min a ɗaki." Aziza ta sa dariya. Baba Tabawa ta nuna mata yadda ake amfani da komai, don ita tana zuwa idan Mami ta haihu, ta san abubuwa da yawa. Baba za ta juya Aziza ta ce, "Ki tsaya ni in yi ni tsoro nake ji." Baba Tabawa ta tsaya, sai da Aziza ta gama fitsari ta yi alwala, sannan suka fito. Mami da yaranta ne suka shigo gaishe da su. Baba yana ɗaki yana taƙara, babu kowa a falon. Kulu tana kicin tana girki. Ganin Mami sun shigo jiki na rawa ta fito. "Ina kwana Hajiya?" Mami ta amsa tana faɗin ko ba su tashi ba ne. Kulu ta ce sun tashi suna ɗaki. Ba don ta so ba ta tashi ta fara bin ɗakin. Ɗakin Inna Gaje ta fara shiga. Tana ƙara gyara kayanta ta ji shigowarsu, da yake ƙofar a buɗe take. Ta ce, "Assalamu alaikum." Cikin sakin fuska Inna Gaje ta amsa, "Wa alaikumussalam." Mami ta zauna a bakin gadon. Inna tana gaishe ta. Abin ya ba wa Inna mamaki, don ba ta taɓa ganin suruka ta hau gadon suruka ba, wai har tana gaishe ta a zaune. Haka ta amsa, "Lafiya ƙalau, kuna lafiya? Ya autana da jiki?" Mami ta ce da sauƙi sosai. Su Siyamu ma suka gaishe ta, dukkaninsu goye da school bag ɗinsu. Ta amsa tana faɗin makaranta za a tafi? Suka ce eh. Ta yi musu addu'a ta ci gaba da abin da take. Mami ta ce bari mu je wajen Baba. Suka nufi ɗakin Baba. Ƙwanƙwasa ƙofa suka yi ya ce a shigo. Yana zaune kan dadduma.
Gaba ɗayansu suka shiga suka durƙusa suka gaishe shi. Ya ce, "Ya jikin Abdulaziz ɗin?" Mami ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Za mu shigo ai duba shi insha Allahu." Ta ce, "Allah ya sa." Suka tashi suka nufi ɗakin Baba Tabawa. Tana zaune Azizan Baba na kan cinyarta tana karanta azkar. Baba Tabawa na maimaitawa. Sallamar Mami ce ta sa suka yi shiru. Baba Tabawa na amsawa. Nan ma suka gaisa. Azizan Baba ta kalli Salim, ko juyowa ba ta yi ba, tunda ta ga tana hararar mata iyaye ta ji ta tsane ta. Baba Tabawa ta ce, "Ki gaishe da mamanku." Azizan Baba daga kwancen ta ce, "Ina kwana?" Mami ta yi kamar ba ta ji ba. Siyama ta ce, "Ni ba za ki gaishe ni ba mara kunya." Azizan Baba ta juyo tana tashi zaune ta ce, "Ina kwana Yaya Siyama?" Ta kuma kwanciya. Mami da ta ji haushi ta ce, "Gaskiya Baba kun ɓata yarinyar nan da yawa." Baba Tabawa ta ce, "Da aka yi me kuma?" Mami ta ce, "Yanzu haka take gaishe da manya?" Baba Tabawa ta ce, "Ba dai ta yi gaisuwar ba?" Mami ta yi shiru, don yanzu sai abin ya zama tashin hankali. Kwafa ta yi tana niyyar idan ta tauna laya maganar Aziza za ta fara yi wa Dadi. "Sai an jima," ta ce. Suka baro sashen. Munir na mota yana jiran su dawo. Su Pretty suka zarce motarsu, direba ya tafi kai su makaranta. Mami ta koma part ɗinta don haɗawa Abdulaziz abin da zai yi breakfast tun kafin ta bar gidan. Dadi ne ya sauko cikin shigarsa ta fita, ta nufe shi cikin nishaɗi ta ce, "Har ka fito kenan. Ina can part ɗin su Baba don mu gaisa." Murmushi ya yi ya ce, "Kin kyauta. Haɗa min tea da sauri, meeting gare mu ƙarfe 8:30." Mami ta ce, "Alhaji ba ka duba jikin Abdul ba fa, kana shirin fita." Dadi ya ce, "Sai aka ce miki idan zan duba shi sai na sanar da ke ko, kuma a gabanki ko? To ni na tashe shi, yanzu haka ma ya shiga wanka ne na fito." Dariya ta yi tana faɗin, "Au ai ban sani ba." Zama ya yi ta zuba masa fried yam da ƙwai. Sai tea za ta janyo food flask don zuba masa abin da ke ciki, wanda ba ta san ko meye Bagana ta yi ba. Ya ɗaga mata hannu alamar ta bar shi, ya ce, "Wannan ya isa, sauri nake yi." "Ina zuwa," ta faɗa tana nufar kicin, ganin yau ba mutumin Abdulaziz a kan dining ɗin. Kicin ta nufa tana neman Bagana. Aina'u na ta wanke kwanukan da suka ɓata suna hira. Ganin Hajiya ta shigo da kanta, suka durƙusa suna gaishe ta. "Babu Irish ne a store?" Bagana ta ce, "Da akwai, Hajiya, Siyama ce jiya ta ce min yau a yi musu doya." Mami ta ce, "To sai ki yi doya zalla, iya mai son zai ci. Kin fi kowa sanin doya ba damunsa ta yi ba." "To ki yi maza ki soya masa Irish yanzu kafin ya sauko. Mutane kwata-kwata ba su da lissafi." "A yi haƙuri Hajiya, abin da take faɗa kenan." Tana fita ta je ta ɗebo dankali. Cikin sauri ta fara ferewa. Aina'u ma ta ajiye wanke-wanken tana taya ta. Nan da nan suka gama soyawa. Ta yi stew wacce ta sha namansa, ta fito don ajiyewa. Mami ce kaɗai a kai tana jiran su kawo. Dadi ya nufi part ɗin Baba don yin sallama. A nan ne yake sanar da su za a sa Aziza makarantar su Pretty next week za ta fara zuwa. Sallama ya musu ya fito, direba ya tafi kai shi kasuwa. Suna ajiyewa Mami ta buɗe ta ɗauko maganinta, ta zuba a stew ɗin ta juya sosai, sannan ta rufe ta koma don ganin zaman me yake sama da minti 30 da fitar Dadi. Yau jikin da sauƙi, kawai dai ransa ne ba daɗi. Shigar yadi fari ya yi ya sanya takalminsa fari tas. Gidan da ya so zuwa jiya bai samu ya fita ba yake son zuwa. Yana tsaye gaban mirror yana ƙara taje sumarsa. "Masha Allah, yarona yana samun lafiya. Da fatan kana jin sauƙi." Murmushi ya yi yana faɗin, "Normal sweet momsy." Ta ce, "Na gani. Ina za ka je na ga kana ta shiri haka?" Ya ce, "Zan je boutique ne, akwai wasu new trouser da zan duba, ko zan biya gidan su Bilal daga nan." Mami ta ce, "Amma sai ka fara zuwa kun gaisa, don ka san halin mahaifinka. Ba zai ga laifinka ba sai dai ya ga nawa." Yatsuna fuska ya yi ya ce, "Ok, zan gwada." Mami ta ce, "Good boy. Ka sha maganinka, ka biyo ni dining." Babu musu ya ɗauki ledar magungunansa ya bi bayanta. Ita ta haɗa masa komai yana ci suna hira kamar babu mai damuwa a cikinsu. Don Mami yau nishaɗi take ji na musamman saboda za ta samu Dadi a hannu sai yanda ta yi da shi. Tana kallonsa yana ta cin Irish.
Sai da ya ci da yawa sannan ya ja tishu yana goge bakinsa. Tea ya ƙarasa sha, sai kuma ya fara miƙa a-kai-a-kai. To masu saurare.